Assalamu alaikum jama'a. Jama'a, da Allah wannan risalar tawa ta 'yan Kwankwasiya ne. Wa ma'ana wannan saƙon na ina so 'yan Kwankwasiya su isar min da saƙona a gun jagora da kuma gun Abba Gida Gida. Duk wanda ya sani ya san da cewa mun ba da gudunmawa a Kwankwasiya fiye da yadda kuke tunani. In dai kana bibiyan shafin Ali Suwaga, to ka tabbatar da cewa shekara ɗaya da wani abu da ta wuce mun yi iya bakin ƙoƙarinmu akan ma musamman da muka ga ana so a yi wa Abba maguɗi, a yi masa murɗiya akan kujeransu. Maganganun da bai kamata ma mu fito mu yi su a midiya ba, mun fito mun yi su akan dalilin Abba ya samu kujerarsa. To dan Allah dan Annabi ina buƙata wannan saƙon nawa ya je ga a isarwa Abba, 'yan Kwankwasiya ku isarwa Abba, ba komai muke nema a gunsa ba. Mun yi addu'a lokacin da ake fama a ƙwace maka mulkinka, wallahi Allah kaɗai ya san irin zuwa irin kwanakin da muka yi a harabi muna kuka muna roƙon Allah, Allah ya ƙwata maka kujeranka. Kai Abba ka sani. Haramin Madina kuwa wallahi ba iyaka, kullum sai mun je mun yi addu'a akan Allah ya ƙwata maka kujeranka Abba. Kai kanka ka sani, kuma duk ƴan Kwankwasiya sun sani. Wallahi mun fito mun yi ɓaɓatu, mun yi ashar, mun yi zage-zage, mun yi kuka saboda kai Abba. Amma Alai Abba, yanzu kana neman shekara 2 mun ji ka shiru. Kana neman shekara 2 mun ji ka shiru. Ba kuɗi muke so ku bamu ba, ba kuma wai ku kira mu ku mana kyauta ba, ba ma buƙatar wannan. Alai Abba, abu ɗaya muke so ka yi mana shine ya kamata a dubi shari'a Sheikh Abdul Jabbar. Ya kamata a dubi shari'a Sheikh Abdul Jabbar. Ni fa har yanzu na rantse da girman Allah ban yarda da sharrin da aka yi wa Abdul Jabbar wai ya yi faɗa da bakinsa ba ne. Ni dai na tabbatar da cewa korewa yake yi. Amma da yake a lokacin akwai masu uwa a gindin murhu, suka yi tsaki suka yi ruwa sai da suka kai bawan Allah nan cikin kurkutu, ta rayuwarsa ma suka so su yi, Allah kiyaye. Amma duk wanda yake bibiyan wa'azin Abdul Jabbar ya tabbatar da cewa korewa yake yi, ba wai cewa yake a yi ba. Amma da yake lokacin ba a gwamnatin yake ba, kuma Alai Abba ya shiga wannan masifan ne wallahi saboda dalilinka. Duk wanda ya san abin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar, wallahi saboda dalilin Kwankwasiya wannan masifar ta same shi. Duk wanda ya sani ya san da cewa akwai siyasa a ciki. Amma Alhaji Abba, yau kana neman cinye shekara 2 ka ja baki kun yi shiru, ka yi shiru. Mun zo harami mun ma addu'a. Mutanen nan sun ka ɗauka musu alƙawarin zaka duba wannan shari'a, sun je har gida sun same ka. Kai da kanka ka taka ka je har ga malam ka same sa. Kuma kai kanka ka san duk masifar da ta samu Sheikh Abdul Jabbar wallahi dalilin ka ne. Amma Alai Abba, yau ka ja baki ka yi shiru, muna kallon ka kullum gobe jibi gobe jibi ake yi mana. Kuma duk duniya kowa ya san Sheikh Abdul Jabbar wallahi korewa yake, ba wai ya ce ya faru ba ne akai. Saboda bai da uwa a gindin murhi kuma saboda kai. Amma Alai Abba, yau gashi ka ja baki ka yi shiru, kana wani abubuwan da bai ma dace ka yi shi ba zuwa yanzu, ka manta da wannan al'amarin. Alhaji Abba gwamnan Kano, muna mai duba ka da kuma kyautata maka zato, ya kamata ka dubi wannan shari'a ta Abdul Jabbar. An je an riƙe shi a kurkutu, an masa sharrin da wallahi bai aikata ba. Sharrin da gaskiya da komai yake so ya bayyana domin duniya ta gane halin da duniya take ciki a yanzu. Amma saboda ba a so ya fito a lokacin ba a yi midiya ba, gaskiya ba ta fullo ta yi tsalle yanzu ba, kowa ya riga ya santa ba. Saboda haka ne aka so a danne shi, aka so a yi ta rayuwarsa. Amma Allah ya kare shi, kuma gashi yanzu gaskiyar ta riga ta bullo. Akwai wanda suka yi maganganu sama da shi wanda suka fi nashi muni, muna kallon su ba a musu komai ba, kuma a cikin garin Kana kuma ba a rufe su ba. Amma yau Abdul Jabbar muna yau Abba Gida Gida muna kallon ka kana ta tsare-tsare, ba irin roƙonka da ba a yi akan ka shiga wannan shari'ar ka kar ka manta fa muna kallon ka, kuma muna nan, kuma muna da yawa. Kamar yadda muka fito muka taimaka maka a cin zaɓen ka, muka taimaka maka a lokacin da aka so a maka ƙwace, ya kamata ka share mana hawaye Alhaji Abba. Ya kamata ku share mana hawaye yan Kwankwasiya. Ya kamata ku tura wa makiya baƙin ciki waɗanda suke so su kai sa ƙasa da ikon Allah da kuma addu'ar da su suka je ƙasa, to ya kamata ku ƙara wanke shi ga baki ɗaya. Wallahi duk mai bin wa'azin malam ya tabbatar da cewa wallahi korewa yake yi. Korewa yake, ba wai abin ya tabbata a kansa ba ne, sai dai ka ki faɗan gaskiya. Kuma kafin shi an yi, bayan shi da yawa sun fito sun maimaita abin da ya fi nashi ma, duk da korewa ke yi, amma aka ja baki aka yi shiru. Alhaji Abba, karka ba mu kunya. Yanzu ne kake da lokaci, karka ce sai gobe ko sai jibi sai gata. Mu dai babban farin cikin mu ka shiga wannan shari'ar. Ka shiga wannan shari'ar, gaskiya ta yi halinta. Gaskiya ta yi halinta. Jagora, ku shiga wannan shari'ar, gaskiya ta yi halinta. A zo a buɗa, ba a dinga cewa gobe jibi gata ba. Bawan Allah nan da iyalansa da mibiyansa da matansa da danginsa yana cikin fursun. Kuma ka ja baki ka yi shiru.
Kuma kun san irin abin da basifin da ya ta fuskanta, kuma duk saboda ku ne. Abun kunya ne a ce yanzu kuna nema ku cinye shekara 2 kun ja baki kun yi shiru. Abun kunya ne a tattare da ku, Abba. Abun kunya ne, Abba. Ya kamata ku duba mabiyansa, ku duba matansa, ku duba iyalansa, ku duba al'ummar da take binsa na cikin Kano wanda suka ba ku ƙuri'a kuka kai matsayin da kuke kai yanzu. Bai kamata suna kuka kuna juya musu baya ba. Bai kamata suna bunku kuna juya musu baya ba. Yaushe za ku yi musu? Na rantse da girman Allah, ban taɓa tunanin cewa Sheikh Abdul Jabbar zai kawo iwar haka bai fito daga cikin yari ba. Ban taɓa tunanin haka ba wallahi. Ban taɓa kawo haka ba wallahi. Saboda mu mun san gaskiya ce ya faɗa, kuma gaskiya yake faɗa. Kuma mun tabbatar da cewa duk wanda ya fito faɗan gaskiya, in dai a Najeriya ne, yanda Yahudawa suka munafukan musulmai Yahudawa suka yi yawa a Najeriya, ba wai Abdul Jabbar ba, in akwai wanda ya fi shi ma za su ga bayansa. Dan dai kawai Allah ya fi su ne yake ta fito da gaskiya firinkili, gashi ne yana buɗe ta, koda su sun ɓoye, mu sai mun fito da ita. Wallahi sai mun fito da ita. Saboda a yanzu wallahi al'azim, duk malamin da kaga an sa shi gaba an ce mai gashi gashi gashi, wallahi ka je ka binciki wa'azinsa. In kuma ka ce ba shari aka mai ba, ka je ka dinga bibiyan wa'azinsa. In har akwai inda ya faɗa ba korewa ke ba, ka fito ka min ja in ja. To muna buƙata, muna kira ga girmamawa ga mabiyanka, har yanzu muna son ka, kuma muna baka, za mu baka gudunmawa har gobe, kuma muna tare da kai. Kuma ko yau za ka fito takara, za mu baka gudunmawa, za mu je mu maka addu'o'i kamar yadda muka saba yi maka, kamar yadda muka saba biyan yi maka. Alhaji Abba, dan Allah a duba shari'ar Sheikh Abdul Jabbar, a duba shari'ar Sheikh Abdul Jabbar, a duba shi, a duba shi, a duba shi. Saboda mun tabbatar da cewa sharri aka masa, kage aka yi masa, korewa yake, ba wai ya faɗa ba ne, korewa yake yi. Amma bai kamata a ce ana binka kuma kana wulaƙanta mabiyansa ba, kuma kai ka ɗauki alkawari, kai ka je har gida da gida, mabiyansa sun baka ƙuri'a ne saboda ka kula da su, amma ka ja baki ka shiru, sai wani shirme kuke zuwa kuke ta yi. Akwai ranar ƙin dillanci, duk da dai ba wannan magana ta kawo ni ba. Dan Allah yan Kwankwasiya, ku isar min da saƙona ga Abba da kuma Kwankwaso akan su duba wannan al'amarin. Muna fa kallon su, kuma muna da yawa, kuma muna da halin da za mu ba su ƙuri'a, muna da halin da za mu ƙi ba su ƙuri'a. Bai kamata a ce malam ya kaiwar haka bai fito ba, bai kamata ba wallahi. Abun kunya ne a gunka. In dai akwai halacci, akwai ƙauna, kuma akwai mutunci, wallahi bai kamata Abba ka kaiwar haka baka fito mana da Abdul Jabbar ba. Bai kamata ba, bai kamata ba ka yi shiru baka yi shari'arsa ba. Duk da ka san cewa akwai siyasa a ciki, kuma wannan siyasa ta shiga ciki saboda dalilin ku ne shiga wannan halin wallahi. Duk duniya ta san saboda dalilin ku ne. Bawan Allah nan har aka rufe shi, wallahi azim be a lokacin da ya ki goyon bayan ku ya koma kan bayan makiya, wallahi ba za a rufe shi ba. Yanzu haka yana ne yana rayuwarsa. Amma saboda gaskiya ce a ransa, saboda gaskiyar yake so ya tabbatar, haka yana ji yana gani aka je aka rufe shi, aka masa rubdugu, aka sa shi a cikin fursun, aka sa shi a cikin fursun, be ya yadda kuma ya zauna a cikin fursun din, ya ɗauki sharrin. Amma alai abu yau kuna neman ku cinye shekara 2 har zuwa na uku, kun ja baki kun yi shiru, kuma duk ana kallon ku. Bai kamata ku yi haka ba, ba girman ku ba ne. Da Allah yana kira da yan Kwankwasiya, amana kenan, dan Allah su yi amanar tasu da suka saba. Su da yan Kwankwasiya mun san su yan amana ne, kuma shi dan amana shi yake mai da amana da amana. Saboda haka fa suna nan, ko kuma in ce muna nan fa muna kallon ku. Ku shiga wannan shari'a, ku yi wannan shari'ar, ku san abin da ake ciki. Mu dai mun tabbatar da cewa korewa yake yi, mun tabbatar da cewa ba wai sharri aka mai a wannan lokacin. Kuma wannan lokacin lokacin ku ne, ya kamata ku je ku duba fayil din. In ma kana musu ne, ka je ka bibiyi wa'azinsa. To Ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya sa ku zarce, ku ta zarcewa, Allah ya dawwamar da ku akan mulkin da kuke kai a yanzu a koda yaushe na adalci, kuma muna buƙatar ku ma ku yi mana adalci. Wasalam, ina buƙata da Allah amin sharin ɗin musamman 'yan Kwankwasiya da kuma 'yan Kano su min sharin ɗin akan wannan abun nawa ya isa ga Abba Gida Gida.